Lokutan da za a fara ko ma an fara ɗiban alhazai daga wasu ƙasashe domin halartar babbar ibadan nan ta duniya, wacce take haɗa musulmin duniya kaf guri guda, kowace ƙasa da wakilcinta a wajen wannan ibada ta aikin haji, wanda rukuni ne ɗaya daga cikin rukuni guda biyar da aka ɗora addinin Musulunci gaba ɗaya a kai, shine ibadar aikin haji. Allah Ta'ala ya sa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi shela, ya sanar, ya yi kira, a yi ganganko a taho, wa azzin fin nasu bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. Allah Ta'ala ya sa Annabi Ibrahim ya yi shela, ya ƙwalla kira, ya sanar cewa a yi ganganko, a yi ganganko, a taho domin a zo a ziyarci, a yi ibada a wannan ɗaki wanda shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail, Allah ya masa wahayi cewa ya je ya assasa wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake a cikin garin Makka. Wannan guri mai daraja da Allah Ta'ala ya ce, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wannan guri mai daraja da yake da ma'alim da sha'air, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah Ta'ala ya sanya sha'air guda 10 a wannan guri, waɗanda su ne alhazai suke zuwa domin gudanar da wannan ibada ta aikin hajji a wannan guri. Abu na farko ita ce Ka'aba. Wannan Ka'aba da muke gani, Ka'aba ce, shine ɗakin da Allah Ta'ala keɓance shi, ya tsarkake shi, ya ce wa tsahir baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. Ka tsaftace, ka tsarkake wannan ɗaki nawa domin masu yin ɗawafi su zo su yi ɗawafi na haji da umara da na nafila, da kuma masu gabatar da itikafi, da kuma masu zuwa domin su yi sallah a wannan guri. Saboda wannan ɗaki Annabi Ibrahim ya fara assasa shi da ɗansa Annabi Ismail, wa iz yarfau Ibrahim alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Da haka wannan guri idan mutum ya je zai tuna da wannan assasa tauhidi da Annabi Ibrahim yayi da shi da ɗansa Annabi Ismail wajen gina wannan ɗaki mai daraja wanda Allah Ta'ala ya hana duk wanda ba musulmi ba kai ya shiga gurin. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Allah ya ce ya ku mu'minai ku sani su fa mushrikai kazanta ne, najasa ne. Da haka kada su ƙara kusanta gurin nan nawa. Kada a bari wanda baya sallah ya ƙara shigowa Maka ko Madina. Da wannan ne aka kafa doka, in ka doshi Maka zaka ga an sa alama non-Muslim are not allowed to enter. Duk wanda baya sallah, duk wanda ba musulmi ba, to ba shi da izinin ya shiga wannan ƙasar, ba shi da iko ya shiga wannan yankin, sai dai ya tsaya a Jidda ko ya tafi Riyadh ko ya tafi wani guri. Amma Makka da Madina sai dai in ɓoyewa mutum yayi ba a sani ba, amma ba a barin wanda bai yarda da Allah da manzonsa ya shiga Makka ba. Ba a yadda wanda bai yarda da Allah da manzonsa ya shiga Madina ba, saboda tsaftatattun guri ne, tsarkakakkun guri ne, wankakkun guri ne masu daraja wanda aka yi su domin a assasa tauhidi. Ashe abu na farko da ke kai Alhaji Maka ya kai shi Madina don ya je ya jaddada tauhidinsa ne. Idan ka je Makka ka jaddada la ilaha illallah, in ka je Madina ka jaddada Muhammadun Rasulullah. Ka ɗauko wannan saƙon guda biyu, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma za mu yi wannan bauta ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Ka je kai haji, ka je kai ziyara, ka jaddada imaninka da Allah, ka jaddada imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka dawo gida da tauhidi da sunna, cewa wannan addinin fa ba sarran wani ba ne, ba kayan wani ba ne, ba ƙungiyar wani bace, ba ɗariƙar wani ba ne, ba na wata jama'a, ba na wani gari ko na wani jama'a ba ne, na Allah ne da manzansa. Da haka za a yi addini ne yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya koyar. Duk wani addinin da ba Allah ne ya ce a yi shi ba, ko ba manzon Allah ne ya koyar da shi ba, komai kyansa da jama'a suke gani, komai yadda da suka yi da shi, sun yi aikin banza. To da Allah ba zai karɓi abin da ba shi ya sa ba. Bai da za Allah ya aiko annabi da saƙo kuma a zo a yi akasin saƙon kuma a ce Allah ya karɓa, ba zai karɓa ba. Ya riga ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ta'ala ce wanda yake nufin lahira kuma yayi aiki don lahira, wa sa'alaha sa'yaha, ya kuma yi aiki don lahira, wa huwa mu'minun, kuma yana da imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man kana yarju liqa Allah falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Saboda haka addini ba zai yi ba sai da tauhidi. Addini ba zai yi ba sai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah to haƙiƙa ya bi Allah. Saboda haka musulmi idan ya tafi, kuma abin mamaki, garin Makka ga wanda zai umara ko zai aikin haji ba a shigarsa haka kawai, sai ka tsaya a miƙati, ka cire rigarka da hularka, ka cire wandonka, ka cire kayan jikinka kaf, ka yi wanka a miƙati don ka san ina za ka. A wajen wankan nan ba za ka sa turare ba, in ka shiga kai ihramin nan ba za ka yanke farce ba, ba za ka rage gashin kanka ba, ba duk wani abu na jin daɗi ko na ƙamshi ba za ka saurari iyalanka ba, za ka yi kwarkwasa ba, saboda za ka je guri mai tsafta mai tsarki. Kai kanka sai ka yi tsarkin, ka yi tsafta. Aka sa mutum dokoki guda 9 tun daga miƙati. Ba za ka rufe kanka ba, ka bar shi ya kama da kamar kana cikin kabari, daga kai sai gyauto, sai kuma ɗan mayafin da ka yafa a jikinka, ihrami guda biyu. Ba za ka sa takalmi kafa ciki ko ka sa safa ta hannu ko ta kafa, ba za ka rufe wato ainihin kanka ba. Duk wani abu na dokoki, ba za ka shafa turare ba, za ka yi aski ba, ba za ka kaza ba, za ka yi farauta ba. Ga sunan dokoki aka sanya maka iri-iri don ka san ina za ka. Sannan bayan ka yi wannan, ka ɗauko niyya, ka yi wanka, ka yi alwala, kuma aka ƙara maka cewa ka shiga kana jaddada tauhidinka, kana cewa me? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika laka. Me ma'anar la sharika laka? Ka taho ne ka jaddada tauhidinka, ka ce Allah na amsa, shine ma'anar labbaika. Kiran da aka yi min, Allah na amsa. Ya Allah na amsa, na kuma amsawa. Ya Allah na amsa, na taho da kiran da kai min, saƙon da ka tura min ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na amsa, gashi na taho. Na bar kasuwanci na, na bar sana'ata, na bar gona na, na bar ofis ɗina, na je na biya kuɗin kujera, na je na yi allura, na je na yi biza, na je na yi kaza, na bar komai na taho domin in sami yardarka, domin ka karɓe ni a matsayin wanda iya da kai kaɗai ne abin bauta. Labbaika Allahumma labbaika. Kace labbaika, na amsa, la sharika laka, babu abokin tarayya a gare ka. Ban yadda abota wa kowa ba in ba kai ba. Ban yadda abota wa mala'iku ba, don mala'iku bayin Allah ne, su ba abota musu, su ma bautan Allah suke yi. Ban yadda abota wa annabawa ba, domin annabawa su suke koyar da za a yi bautan Allah, su ba abota musu, sai dai su koyar da yadda za a bauta Allah. Ban yadda in bauta wa mutane ba, ko waliyai ko malamai ko salihai ko wane ne, ba zan yi bauta a gare su ba domin su cancanci a yi musu bauta ba. Ba zan bauta wa aljani ba, ba zan bauta wa dutse ko ƙarfe ko itace ko sama ko ƙasa, dukkan halittun Allah ba wanda zan aiwatar da bauta gare shi. Na amsa wannan saƙon Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, duk wani yabo kai kaɗai ne ka cancanci shi. Wan ni'imata, duk wata ni'ima ta mulki, ta kuɗi, ta sarauta, ta ilimi, ta lafiya, duk daga gare ka ne. Wal mulk, mulki naka ne kai kaɗai, kai ne mai mulki. Duk mulki aro ne, karewa zai. Mulkin gaskiya shine mulkin Allah, shine wanda bai da farko, bai da ƙarshe, bai da mil, bai da iyaka. A duk wani mulki karewa zai. Innal hamda wan ni'mata wal mulk laka la sharika laka. Baka da abokin tarayya a cikin yabanka, a cikin ni'imarka, a cikin mulki. Kuma mun yadda mu amsa maka wannan sako. To saboda haka mutum ya je ne ya kankare, ya wanke, ya karkade duk wani burbuɗi na shirka daga zuciyarsa, abin da yake kai shi aikin haji kenan. Ya dawo fes, ya ƙara jaddada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa tahhir baitiya, la ce ka tsarkace, ka tsaftace ɗakina. Allah tushrika bi shay'a. Allah ce kada.